Ya halatta kai wasici ga danginka waɗanda ba su da gado, ba su da rabo a cikin gado. Ya halatta kai wasici ga abokananka, ya halatta kai wasici ga waɗansu musulmai. To amma ƙa'ida ta wasici da zaka yi, abin da zaka bayar kada ya wuce 1/3 dukiya. Abdullahi da Abbas ma ce kada ya wuce 1/4 dukiya. Abin da zaka bayar kada ya wuce yawa. Hujja a nan gurin hadisin Bukhari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba ɗaya daga cikin sahabbansa, Sa'ad bin Abi Waqqas. Ba ya da kowa sai ɗansa, gashi da dukiya mai yawa. Yana cikin kwanciya ta rashin lafiya, sai ce manzon Allah gashi mutuwa ta zo mun, gashi kuma ban da kowa sai ƴata guda ɗaya za ta shiga dona. Shin zan iya bayar da sadaka ga dukkan dukiyata? Manzon Allah ce a'a. Yace to rabi fa? Manzon Allah ce a'a. Yace 1/3 fa, sulusi kenan. Manzon Allah ce as-sulus as-sulusu kathir. 1/3, to 1/3 kan yana da yawa. Sai ya shiru, bai ce kar ka bayar ba, bai ce ka bayar ba, amma sai ce yana da yawa. Shine Abdullahi da Abbas ce da mutane za su koma 1/4 da zafi, tunda manzon Allah ya nuna 1/3 yana da yawa. Ma'ana lokacin da zaka bayar da wasiya ya kasance 1/4 dukiya ne, kar ya wuce haka yawa. Ina fata mun fahimta. Wanda zaka yi wa wasiya ya zanto baya cikin maciya gadon ka. Sannan wasiyar da zaka yi ya kasance ta abu ne na alkhairi, kar ka yi wasiya na ai wani aikin sabo. To wannan har yanzu tana nan hukuncin ta mustahabi, ba za a ce wajibi ba. Idan mutum yayi yana da lada, in bai ba babu wani lada, babu zunubi a kansa. Takaice dai idan muka ce za mu yi maganar wasiya sai mu koma karatun fikihu, amma bari mu jimlace zance gaba ɗaya sai mu ce ita wasiya iri uku ce. Akwai wasiya ta wajibi, akwai wasiya ta haram, akwai wasiya ta mustahabi. Wasiya ta wajibi, wanda ya zo mutuwa yana da bashin mutane a kansa, yana da haƙƙoƙi a kansa, cikin ƴan uwansa da magadansa babu wanda ya sani sai shi. To dole yayi wasiya, ya kirawo magadansa, ya kirawo masu hankali cikin abokanansa ko limamin unguwarsu ko wani, cewa kun ga gida kaza da wuri kaza da mota kaza da kuka gani duk a cikin bashin banki na saye su, ba ko kobo nawa a ciki. Dan haka lalle idan na mutu kafin a ce an raba gado sai an biya abin da ke kenan. Wannan irin wasiyar ta zama wajibi mutum yayi kafin ya mutu. Duk haƙƙi da ke kansa na mutane, sawa'un na banki ne, na wani mutum ne ka ci bashi, wani ne ke banka bashi, wani ne aka baka ajiyar kuɗin su suke wurinka, dole ne ka yi bayani. Irin ta ce manzon Allah ke cewa bai dace ba ga mutum musulmi ya kwana dare biyu ko sama da haka face sai wasiyarsa tana rubuce a ƙarƙashin fulansa. Ma'ana duk wanda yake da bashi a kansa da yawa na mutane ko na kamfanoni ko na gwamnati ko haƙƙin mutane ko kuɗin ajiya, kamata yayi lokaci bayan lokaci yana jaddada wasiya. A rubuce yana ajewa, da wane da wane suna bina, ni wane akwai bashin wane da wane a kaina, akwai kuɗin wane da kuɗin wane a kaina, ya rubuta takarda ya abin nan, idan ma zai photocopy yayi ya ba waɗansu su a ajiye, shi ma ga tashi a wurinsa. Dai idan ya mutu kada ya bar ƴaƴansa cikin sababi da rikici. Na fatan kun fahimta. Irin wannan wasiyar ta wajibi ce. Wasiya ta haramun, mutum yayi wasici da aikata wani aikin barna. Ya ce wa ƴaƴansa ko na riga na mutu wuri kaza za a gina abu kaza, ya kasance wuri ne na barna, ko gidan karuwai ko wani gidan barasa ko wani aiki na barna. Akwai wanda yake wasici har da aikin. To irin wannan ba a zartar da ita, haramun ne mutum yayi ta, in yayi ta ba za a zartar ba. Sai wasiya ta mustahabi, ita ce wadda ba wani bashi a kanka, kai ne kaga dama zaka baiwa wani wani abu cikin dukiyarka. Suka ce ko da bayan na mutu kafin a fitar da gado na, lalle kaza na baiwa wani kaza, na baiwa wani kaza, na baiwa wani, ya zanto waɗannan ba sa cikin magana. To irin wannan hukunta ta har yanzu ranar cikin musulunci mustahabi ne wanda duk yayi yana da lada. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعد ما سمعه. Ubangiji ce faman baddalahu, wanda ya canja wasiya din ba da ma sami'ahu bayan ya ji. Mahaifinka ya kirawo ka ya ce ko da bayan mutuwa ta kaza na wane ne, kaza na wane ne, kaza na wane ne, ka wani nabi na bashi ayi kaza, wani nabi na bashin adadin kuɗi kaza, sai ka zo ka canja bayan ya mutu. Mutum ya canja baddalahu ba da ma sami'ahu, ya canja abin nan da mahaifinsa ya faɗa masa na wasici, ko ya canja abin da mai wasiya ya bar masa na wasici ba da ma sami'ahu bayan ko ya ji, fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddiluna. Laifin baya kan mahaifi da yayi wasiya, yana kan wanda ya canja. Shi ya riga ya fita tunda yayi wasiya, in ƴaƴansa suka yi kwange suka rage ko suka ƙara ko suka canja, to wannan laifin yana kansu baya kan mahaifin. Har ga Allah baya da laifi. Shine fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddiluna inna Allaha sami'un alim. Lalle Allah ta'ala sami'un mai ji ne, sannan kuma alimun Masani ne dangane da halin da kuke ciki. Faman khafa min musin janafan aw isman, faman khafa, dukan wanda ya ji tsoron janafan, kaucewa gaskiya bisa kuskure, aw isman, ko kaucewa gaskiya bisa ganganci, min musin, daga wanda yake yin wasiya. Mutum da ya zo yake yin wasiya, lokacin da ya zana maka wasiya, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, sai ka ga ya faɗi wani abin da ya ci karo da shari'a, ya faɗi wani abin da ba daidai ba, ya faɗi wani abin da ba haka shari'a ta tsara ba. To kila ya faɗa ne saboda san ransa, ya zama isman kenan. Kila ya faɗa ne saboda kuskure, ƙarancin ilimin sa, jahilcin sa, shine janafan kenan. To idan mutum aka kiraye ka za a yi wasiya, sai ka ga kuskure, sawa'un kuskuren da aka yi da ganganci, wanda aka yi bisa ga rashin ilimi, fa aslaha bainahum, sai ya sasanta tsakaninsu, ma'ana bainal musi wal musa lahum, tsakanin mai wasiya da waɗanda aka yi wa wasiya cewa a ba su kaza da kaza. Kaga akwai zalunci, akwai inda ba daidai ba, sai ka gyara, kace ba haka za a yi ba. Ai da kace a bayar da 1/3 dukiya ko rabin dukiya, wannan ba daidai ba ne ba. Rabin dukiya ba daidai ba ne, ya saba sunna. A dawo da ita 1/4, haka Abdullahi dan Abba zai nuna. In ka kasa sai 1/3, to manzo Allah da ya ce yana da yawa. Ina fata an fahimta. Yace a ba ɗansa, a ba matarsa, sai a ce ai da ɗanka da matarka suna da rabo a cikin gado, don haka ba a yi musu wasiya, sai dai ka faɗo wani banda su. A baiwa mahaifa na, sai ka ce su ma wannan suna da rabo a cikin gado, don haka sai dai ka faɗo wani banda su. A baiwa kanan mahaifiyata, yar mahaifiyata, eh wannan kan zawal arham ne, ba su da rabo cikin gado, a iya bata. Kanan mahaifi ko yar mahaifiya, wannan za a iya ba su, wannan babu laifi. Shine fa aslaha bainahum. Duk wanda ya gyara bayan ya ga kuskure, to fala ismu alai, wannan babu laifi a kansa. Wato kaga wancan shi daidai ce aka yi, sai ya canja ta dan son rai, fa inna ma ismuhu alal ladina yubaddiluna. Wannan kuskure ne aka yi, sai ya gyara shi zuwa daidai, fala ismu alai, kowa sai aka bashi abin da ya dace da shi. Inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin.